Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 14. Yi sauri ka tura mishi saƙo, ka tunasa da shi tun da ya shigo cikinmu ya shigo kenan. Ba komawa baya, babu ɗaga ƙafa, babu tuba, babu zancen sai sa'ad da na so sannan zan yi aiki. Duk sa'ad da aka neme shi kawai zai zo ne, don dama aikinsa kenan. Abin da bai sani ba tun da ya sha ruwan bunu, ko ya ƙi ko ya so aiki dole ne a tsakaninmu da shi. Kuma tun da na saka hajar shi manyan matan nan suka yi rububi, ya lashe jaraba da aka yi mishi kenan. Aiki tsakaninmu da shi tabbataccen abu ne da babu yadda za a yi a fasa, matuƙar ba mutuwa yi ba. Ka faɗa mishi yana da ƙarin kwanaki 5 ne kacal a gaba. Su ma kwanaki 5 ɗin na ƙara mishi ne kawai saboda mutuwar gyati masa. Ka jaddada mishi lallai duk abin da yake yi ya tabbatar a rana ta 6 ya dira a garin Abuja gurin Hajiya. Tana can tana zaman jiransa. Kakkauran mutumin da yake matsayin oga a gare su ya faɗi, idanunsa a kan Duwan. An gama oga, yanzu nan zan aika kamar yadda ka ce, har ma da ƙarin kalaman da zai sa ya san lallai fa duk abubuwan da ya ji ya gani, ba da wasa ake mishi ba. Duwan ya amsa a ladabce yana murmushi. Mintuna 5 ya ɗauka wajen tura Kamis saƙon, ɗauke da maganganu masu firgitarwa da kaɗa hanjin wanda bai saba shiga cikin manyan cakwakiya ba. Sai da ya tabbatar saƙon ya shiga, sannan ya ajiye wayar ya mai da hankali kan ogan. Suka ci gaba da tattauna abubuwan da ke gabansu. Kwanci tashi ba wuya, yau Ummi ta cika kwanaki 7 da rasuwa. An yi addu'a a masallaci, sannan an yi a ƙofar gida. Tun cikin dare ummanmu da sauran dangi suka kwana suna soye-soyen abin sadakan da za a raba na addu'a 7. Bayan an yi addu'a a masallaci kuma aka yi raɗin sunan bebin da Ziyada ta haifa. Nawara sunan Ummi ne, da haka Yusuf ya raɗa bebin suna Khadija, sunan ummanmu. Har a ran Kamis ba sunan da ya so ba kenan, sunan Rufai da ya so ya saka yarinya. Amma sai bai furta ba, ya ƙudurce a zuciyar shi insha Allah kafin a gama mishi haihuwa zai saka sunan Rufaida. Ba zai taɓa manta ƙauna da yarinya ta gwada mishi ba. Kafin la'asar ‘yan uwa da abokan arziki gaba ɗaya sun koma gidajensu. Hajiya mata Alhaji Bashir da tunda suka zo bata koma ba sai da aka yi 7. Zuwa ƙarfe 3 har ta kira a waya ta sanar da sun isa gida lafiya. Wacce ta rage kawai innarsu ce da ta yi jinyar mahaifiyarsu. Ita kan za ta zauna har sai an yi 40 saboda Ziyada mai jego. Idan ta gama wanka za ta koma gidanta. Ita kuma Ziyada za ta ci gaba da zama a gidan har zuwa sanda Yusuf zai yi aure. A lokacin za su yanke shawarar ci gaba da zama tare ko kuma za su koma gidansu. Bayan magariba gaba ɗayansu suna zaune a falo. Dan tattaunawa suke kan rayuwa da yadda lamarin rayuwa ke tafiya cikin daɗi da rashin daɗi. Kwatsam Kamis ya ce gobe idan Allah ya kai mu zan yi sammakon tafiya Abuja. Abuja? Lafiya dai ko? Suka haɗa baki su ukun gurin tambayarsa. Kafin ya amsa Yusuf ya ƙara da cewar me zaka je yi Abuja? Ya san zai fuskanci waɗannan tambayoyin daga gare su. Da haka tun kafin ya faɗa musu zai yi tafiyar, ya shirya duk amsar da zai faɗa musu. Lafiya ƙalau fa, ku kwantar da hankalinku. In Allah ya da tafiya alkhairi ce. Watanni 4 da suka gabata, akwai wani abokin Oga Mu'azu, wato ogansa a hukumar alhazai inda yake aiki. Domin haɗu da shi a gurin aikinmu. Ina gyara masa takardu a ofis ɗin oga ya shigo. Sanadiyar haɗuwata da shi kenan. To kun san dai ikon Allah da haɗuwar jini da kuma idan Allah ya tsaga da rabanka a jikin mutum. Tun a lokacin ya ce na burge shi saboda yadda na karɓe shi cikin haba-haba da girmamawa. Ya kuma hangi zafin nama da kazar-kazar a tare da ni. Umara zai tafi a lokacin, sai ya karɓi lambata ya ce idan ya dawo zai neme ni sai in je Abuja in same shi. Idan ina da rabo za a duba a cikin kamfanoninsa a sami inda za a cilla ni, wanda ya fi ƙaramin aikin da nake yi a hukumar alhazai. Ko da ya dawo bai neme ni ba, don haka ne ma sai na manta da al'amarinsa. Shekaran jiya kwatsam sai ya kira ni, wai in je da gaggawa. Bayan na faɗa mishi rasuwar Ummi sai ya min gaisuwa, ya ce idan an yi 7 in tafi washe gari. To kun ji abin da zai kai ni kenan. Don haka ku taya ni addu'a, inda rabo sai ku ga mun samu wata babbar harkar da za mu maƙalewa. Da fara'a a fuskokin shi suke mishi addu'a dacewa da fatan alkhairi. Inna Saude da Yusuf suka ƙara da yi mishi nasiha ya riƙe gaskiya da amana. Inda ya riƙe waɗannan abubuwan biyu, to da yadda Allah duk inda ya shiga zai ɗaukaka. Kuma maƙiya da mahasada ba za su taɓa cin galaba a kan shi ba da yadda Allah. A daren ya haɗa kayayyakinsa cikin 'yar ƙaramar jaka. A yadda ya tsara, ba zai wuce kwanaki 2 ba idan ya tafi. Amma saboda sanin halin tafiya, kafin kai kai kake da ita, idan ko tafiya ta kama, sai yadda ta yi da kai. Sai ya ɗauki kayan da za su ishe shi kwana 4.
A daren ya shiga gidan Umma ya sallama da ita. Ita kuwa babu wani ɓoyo ko jin kunya. Ta fito fili ƙarar ta yi mishi nasiha kan irin harkar neman matan da ya jefa kanshi a matsayinsa na yaro ƙarami. Ni ba zan hana ka ƙara aure ba don kana auren Ziyada. Idan ka ga yarinyar da kake so, kuma ka tabbatar da iyayenta za su baka aurenta, ka zo ka faɗa min. A matsayina na uwa zan shige maka gaba sai inda ƙarfina ya ƙare. In Allah ya yarda. Amma don Allah ka natsi Kamis. Kaga ko baka tara shekaru ba girma ya kama ka. ‘'Ya'yanka biyu, gashi kun fara da haihuwar ‘'ya'ya mata da suke tsananin buƙatar kulawa da takatsantsan wajen tarbiyya. Don girman Allah ka kiyaye, ka ji Kamis. Kar ka kuskura makamancin abin da ya faru har ya sanadiyar ƙara ruruta rashin lafiyar marigayiya ya sake faruwa a nan gaba. Insha Allah zan kiyaye ummanmu. A yi haƙuri, a taya mu da addu'a. Da yadda Allah ba zan sake ba. Ya faɗa a kunyace kanshi a ƙasa. Ji yake ina ma ƙasa za ta tsage ya shige don kunya mummunan taban da ya ma kansa da kansa. Dan bayan tafiyarsu Kano, Nawara tana gurin ummanmu. Har yanzu kuma tana nan. Doda ta yi bacci, haka ya buƙaci ta taso mashi ita ya ganta su yi sallama. Ko da ya dawo garin, tashin hankali da damuwar rashin Ummi bai sa shi neman yarinyar ba. Sun rabu lafiya. Umman Madara ta kuwa da ƙara mishi 5,000 waya sha ruwa a hanya. Doda ya faɗa mata yana da isasshen kuɗi, amma sai da ta tura mishi ya karɓa. Godiya sosai ya mata kafin ya fice daga gidan, zuciyar shi cike da farin ciki. Tun ana gobe zai tafi aka siya masa tiket na jirgin ƙasa gurin zaman manyan mutane. Jirgin da zai hau na safe ne, don haka ƙarfe 8 na safe a filin jirgin ta yi musu shi da Yusuf. Yanzu idan ka tafi sai yaushe kenan? Yaya Yusuf ya tambaye shi yana kallon shi da idanu masu cike da ƙauna. Ban sani ba yaya, amma dai yadda ake ciki, ina sa ran ba zan wuce jibi ba. Kuma dai menene ai zan sanar da ku halin da ake ciki ta waya. To shi kenan, Allah ya sa a dace ya tabbatar da alkhairi. Amin ya Allah. Ya amsa fuskar shi na bayyana jin daɗin addu'a. Sallama suka yi. Har Yusuf ya juya zai wuce sai ya dawo gurin Kamis ɗin ya riƙe hannuwansa guda biyu. Ƙanina abin ƙaunata. Ina roƙonka don girman Allah duk inda ka shiga, duk kuma abin da za ka aikata, ka dinga tuna mu biyu ne kacal muka rage ma junanmu a duniyan nan. Ummi ta damƙa min amanar ka ba tare da ta san ni ɗin bani da faɗin ƙirjin da zan iya ɗaukar duk rikicin da za ka ɗauko ba. Ina maka nasiha ka ji tsoron Allah, ka guji haram duk yawanta, ka riƙe halal komai ƙanƙantarta, ka guji duk abin da ka san akwai subuha a cikinta. Ka taimaka min, ka taimaka matarka da ‘ya'yanka, ka kawar da idanunka akan duk wata ‘ya mace da ka san tafi ƙarfin ajinka. Dan Allah Kamis ka rufa mana asiri, mu rungumi maraicinmu mu zauna lafiya. Da Yusuf da yake nasihar, da Kamis da ake yi wa nasihar, duk idanunsu cika suka yi da hawaye. Jikinsa a sanyaye ƙwarai ya ƙarasa ƙirjin ya Yusuf ɗin ya rungume shi. Ya kasa magana, zuciyarsa cike take da tsanar kansa da kansa. Tsawon wasu daƙiƙu suna rungume da juna kafin ya zare jikinsa a hankali. Hannu ya ɗaga masa alamun bye-bye, sannan ya juya da sassarfa ya shige cikin filin jirgin. Ko waiwayen Yusuf ɗin bai ƙara yi ba. Wannan tafiyar ita ce mafari. Mafarin buɗewa duk wasu munanan harkoki da shi kanshi Kamis ɗin da ya san farkon faruwarsu ba zai ce ga ƙarshensu ba. Mafarin da ya jefa rayuwar zamantakewa auren Ziyada cikin walagigi da bala'in tashin hankali. ‘Ya'ya ukun da ta ƙara haifa bayan biyun da take da shi, ta haife su ne cikin firgici da rashin nutsuwa. Mafarin buɗe sabbin matsalolin da Yusuf bai taɓa shafe watanni 6 cif ba tare da an kira shi kan wani rikicin da Kamis ɗin ya ɓallo ba. Kuma har yau da aka shafe shekaru 8 da faruwa al'amarin tsakanin Ziyada da Yusuf, babu wanda zai ce ga tsayayya harkar da Kamis yake. Ya daina aiki a hukumar alhazai tuntuni, amma yana samun kuɗi sosai fiye da yadda ake tsammani. Wai dan magarin banza a farau-farau ɗin banza yake ƙarewa. Abu ɗaya zuwa biyu dai da idan aka ritsa Ziyada za ta iya ba da tabbaci a kai shine yana neman mata, sa'an nan kuma yana taɓa harkar kawalci. A bayan wannan abu biyun ba ta san komai ba, da suwa yake harƙalla ba ta sani ba, me ke kai shi Abuja duk bayan sati 2 ba ta sani ba, me ke kai shi Kano duk ƙarshen wata ba ta sani ba, wace ce Big Aunty da take yawan kiran shi, ita ma yake yawan kiranta, ba ta santa ba. A cikin waɗannan shekarun, Yusuf ya yi aure, yana da yara biyu duk maza. Bayan gama karatunsa harkoki sun buɗe masa, ya samu babban aiki a gwamnatin jiha. Ya gina gidansa babba mai kyau, sun tare da iyalinsa. Shi ma Kamis ya sayar da wancan gidan da babansa ya siya masa, ya sai wani a unguwar Sunusi. Nan suke zaune yanzu tare da iyalinsa. Gidan gadonsa sun zuba 'yan haya a ciki.
Ummanmu ta rasu shekara 4 da suka wuce. Anti Karima da Anti Rukayya duk suna gidajen mazajensu. Rukayya tana Abuja inda aiki ya cilla mijinta, ita kuma Karima tana Kano, dama mijinta ɗan can ne. Ci gaban labari.
Ah! Wayo Allah na!
Kamar a mafarki Ziyada ta jiyo ihun Kamis a cikin ɗaki. Tsamtai a guri ɗaya tana saurare. Zuwa wannan lokacin hawayen idanunta sun kafe ƙaf. Sai sauƙi ajiyar zuciya take lokaci bayan lokaci. Kuka a cikin labarin rayuwarta ba sabon abu ba ne. Baƙin ciki ne da a kowane lokaci ake yi ana sake maimaitawa. In bacin ma ɗan adam da baya sabo da mugun abu. Ai da tuni ta daɗe da haddace salo-salo, samfur-samfur na baƙin cikin da Kamis yake cusa mata kowane lokaci babu ƙaƙƙautawa.
Wayyo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ziyada!
Aka sake faɗi cikin ihu daga can cikin ɗakin. Da murya mai bayyana lallai fa mamallakin muryar nan yana cikin tsananin tashin hankali. Kamis ne ke ihu. A tsorace ta ɗaga idanu ta kalli agogo. Ƙarfe 3:18 na dare. Har ta miƙe da sassarfa za ta shiga ɗakin don duba halin da yake ciki. Sai kuma karab zuciyarta ta da mata da tunanin irin baƙin cikin da ya gama cusa mata bayan gama ɗawainiya da shi da rashin lafiyarsa. A kasalance ta juya zuwa ɗakin yaranta. Tana jin shi yana nishi yana salati yana ci gaba da kiran sunanta, amma ta yi kunnen uwar shegu, kamar ma bata san yana yi ba. Mamaki da tsoro ne suka kusa kifar da ita a ƙasa, sa'ad da ta shiga ɗakin yaran ta ga fitilarsa a kunne. Munawwara wacce ƙanwata Khadija saboda rashin iya faɗa sunanta ta yanke mu ya zama Nawwara, da Khadija mai sunan ummanmu wacce ake yi wa inkiya da Munira, suna zaune sun haɗe kai da gwiwa suna rusa kuka. Da sauri ta ƙarasa ta dafa kafaɗin su biyun, a wahalce suka ɗago idanu suna kallonta.
Kukan me kuke yi? Wace ce ba ta da lafiya a cikinku?
Ta tambaye su da tsoro ƙarar a fuskarta da muryarta. Bakinta na rawa. Ɗabi'a su ce idan ɗaya a cikinsu ba shi da lafiya sai su haɗu su yi ta kuka. Da haka a tsammanin ta yanzu ma haka ne.
Mom, mahai!
Suka haɗa baki gurin kiran sunanta cikin kuka. Kafin ta amsa Nawara ta ci gaba da cewa,
Dadi na ji yana ta ihu yana salati, mutuwa zai yi. Aishan gidan Alhajin Mudan ta taɓa faɗa min da babanta zai rasu haka yake ta ihu da salati. Dadi ma rasuwa zai yi ko?
Da wani irin sauri cikin rawar jiki ta make bakin yarinya da ƙarfi. Kirjinta babu abin da yake sai buga fat-fat. Bata taɓa tsammanin jin kalmar mutuwa ga Kamis zai ɗaga hankalinta haka ba. Nawara, wani irin banzan magana mara daɗin ji kike yi haka? Ta daka ‘yar tsawa bayan ta zazzaro mata idanu da alamar tsoratarwa.
Ki yi haƙuri momi, ba zan sake ba.
Yarinya ta faɗi a firgice haɗi da ja da baya da sauri. Bakinta da aka make sai zugi yake mata. Kar ki kuskura, kar ki kuskura ki sake irin wannan banzan magana. Wannan magana mai cike da firgitarwa da tashin hankali, kar ki sake ta. Kina ji na? A tsorace yarinyar ta ɗaga kai, jikin su biyun sai rawa yake. A hankali ta zame zuwa ƙasa ta zauna, idanunta a limshe. A lokacin gabanta bai daina faɗuwa ba. Ta ɗauki tsawon wasu daƙiƙu a haka kafin ta buɗe idanu ta zuba kan yaran. Sai ta ga lokacin hawaye suke. A kasalance ta ɗaga hannu ta ya fito su. Kamar abin da suke jira kenan, da sassarfa suka ƙarasa gare ta suka rungume ta. Cikin raunin zuciya suka sake fashewa da kuka. Bayan su take shafa a hankali alamar rarrashi. Dan suna kukan da ɗan ƙarfi, a hankali suka dinga rage ƙarfin kukan, har ya koma sai sauke ajiyar zuciya da suke yi akai-akai. Ku yi haƙuri ‘ya'yan albarka. Na sani kuna tsananin ƙaunar daɗi. Ba kwa so ya mutu ko? Da sauri suka ɗaga mata kai. To daɗi ba zai mutu yanzu ba. In Allah ya da sai can gaba, shekaru masu yawa, idan ya ga aurenku da jikokinku. Ai kuna yi masa addu'a ƙara lafiya da tsawon kwana mai albarka idan kun yi sallah ko?
Eh momi, muna yi, har da ke ma muna yi miki. Ba ma so ku rasu ku mu yadda aliyar ajinmu iyayenta suka rasu. Kullum kullum sai ta yi kuka a makaranta, tana faɗa mana.
Ya isa haka Nawara. In Allah ya da ba za mu mutu da wuri ba. Ta faɗi a hankali, zuciyarta cike da tunaninnika mabambanta. Mutuwa, mai yankan ƙauna, ba ruwanta da tsufa ko yarinta, ba ruwanta da rauni ko ƙarfin iyaye, ba ruwanta da idan ta ɗauki jigon gidan, me zai je ya dawo a rayuwar waɗannan ahalin. Dosa da lokaci ya kawai zuwa take yi, sai fatan Allah ya sa mu cika da imani. Ta buɗe baki za ta sake magana sai suka sake jin gurnanin Kamis da ƙarfi. A tsorace ita da 'ya'yan suka kalli juna, sai kuma suka sake kwaɓe fuska za su saka kuka.
A'a, a'a, kun ga? Kar mu yi haka da ku. Kuka ya ƙare daga yanzu. Wanda kuka yi a baya ya isa. Kun dai san daɗi ba shi da lafiya ko? To jikinsa ne ya tsami sosai. Shi ne fa yake ɗan nishi da salati. Ko kuma kuke tsammani yana cikin wani mawuyacin hali ne. Ku yi haƙuri, sannan dan Allah ku kwantar da hankalinku. Kun san dai ba zan faɗa muku abin da ba haka ba ko? A tare yaran suka gyaɗa kai alamar e. Yauwa ‘ya'yan albarka. Yanzu abin da nake so da ku shine, ku daure ku shiga ban ɗaki ku yi tsarki, sai ku ɗauro kyakkyawar alaula. Sallar nafila raka'a bibbi za ku yi, ku roƙi Allah ya ba daɗi lafiya. Idan kun idar sai ku yi bacci. In Allah ya da zuwa asuba za ku farka ku ga daɗi jikinsa ya yi sauƙi sosai. Kun ji ko? To momi, za mu yi yadda kika ce. Suka amsa a ladabce. A take suka miƙe don cika umarnin da ta yi musu. Allah ya muku albarka. Ni kuma bari in je gurin daɗi. Idan kun idar da sallah fa ku tabbatar kun kwanta kun yi bacci. To momi. Ko da ta fito daga ɗakin yara, kamar za ta ki zuwa gurin Kamis, sai wata zuciya ta taushe ta. Idan kuma wani mummunan abin ne yake faruwa da shi fa, idan kuma mutuwa ce ta kama maya kamar yadda Nawara ta yasashe fa. Da yin wannan tunani ya sa ta ƙarasa da sassarfa zuwa ɗakin. Kwance yake akan gado ya kifa ciki, sai wani irin numfarfashi yake ja da sauri-sauri kuma mai ƙarfi. Hannunsa biyu na riƙe da ƙirjinsa. Kamis, daɗin Nawara, me yake faruwa ne? Me yake damunka? Ta tambaya bakinta na rawa. Ko kafin ya amsa mata ta ƙarasa inda yake kwance, ta birkito da shi da ƙarfin gaske. Ya jiyo yana kallon sama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamis, menene? Me zan gani haka? Ta yi magana a tsorace bayan da ta ja da baya, ganin wata irin rama da ya lokaci ɗaya, fuskarsa ta yi zuru-zuru. Idanunsa sai buɗewa suke suna rufewa, kamar mai shirin mutuwa, kamar yadda suna ware suke hasashe. Da kyar ya iya ɗaga hannunsa ya fito ta zuwa gare shi. Da sauri ta ƙarasa ta zauna a gefen gadon. Hannayensa ta riƙo haɗi da tallabo kansa da kyar ta kwantar da shi akan ƙafafunta. Ruwa, ruwa, zan sha, ruwa, ya faɗi da ƙyar a galaɓaice. Da sauri ta sauke kanshi daga kan ƙafafunta ta fice zuwa falo, ta ɗauko mishi ruwan gora. Saboda sauri ta ma kasa tsaya ta ɗauko mishi kofi. Tana shiga ɗakin ta buɗe ruwan, ta sake tallabo kanshi jikinta ta fara bashi a hankali cikin kulawa da tarairaya. Lallai tsakanin mata da miji sai Allah. Yadda take lallaɓa shi kamar ƙaramin yaro, da na ta manta da ɓacin ran da ya cusa mata. Hankalinta idan ya yi dubu ya tashi. Gefen hijabin jikinta ta sa tana goge mishi bakin shi bayan ya kawar da kanshi daga ruwan. Tana gogewa tana hawaye. Hankalinta a bala'in tashe. A tsorace take da kalmar mutuwar nan da ‘ya'yanta suka ambata. Idan kuma sun faɗa a bakin mala'iku fa. Idan har Kamis ya mutu a wannan gaɓar, ina za ta sa kanta da waɗannan ‘ya'ya? Ya Rabbi, lokaci ɗaya ta fara tofe shi da duk wata addu'a da ta zo bakinta. Roƙonta koma menene Allah ya yi mishi da gaggawa. Idan ta ɗauki daƙiƙu tana addu'a, sai kuma ta tsaya tana jan shashshekar kuka. Shi dai tun da ya limshe idanu bai buɗe ba, shi kaɗai ya san azabar da yake ji daga gefen haƙarƙarinsa, bayansa zuwa ƙirjinsa. Idan aka ɗan ɗauki daƙiƙu, sai ya ɗaga hannayensa biyu ya ɗora kan ƙirjinsa ya ɗan matsa a hankali. Abin da ya sa Ziyada fahimtar nan ne ke mishi ciwo. Lura da haka da tai, ya sa ta ɗora hannayenta a gurin tana danna mishi sannu-sannu. Cikin hukuncin Allah kuma sai ta ga alamun yana jin daɗin dannawar da take. Hatta numfashin da yake ya sauya daga sauri-sauri zuwa hankali. Ziyada, Kamis ya kira sunanta can ciki-ciki, bayan ta ɗauki ‘yan mintuna tana mishi tausa. Na'am, daɗin Nawara, sannu, ya jikin? Da ya maganganun da yanayin da yake nuna da tana da ikon cire mishi ciwon da ke damunsa, tabbas da ta yi. Da sauƙi, ki yi haƙuri Ziyada, ki ci gaba da yi min addu'a kin ji? Na san kina haƙuri da munanan halayena. In Allah yadda zan daina. Wata rana, insha Allahu. Dan Allah ki yi haƙuri, kin ji? Na ji daɗi, Allah ya sa haka. Amin. Shiru ne ya ratsa tsakaninsu na wasu ‘yan daƙiƙu. Har lokacin bata daina ɗan daddana mishi ƙirjin nasa zuwa gefen cikinsa ba. Ɗauko min madara a firij, ya ba ta umarni. Cikin daƙiƙu kaɗan ta je ta ɗauko mishi. A wannan karan ta haɗo mishi har da kofi da wuƙar huda madara. Kamis ɗin yana da olsa, wacce duk sanda ta tasar mishi, san ba ta mishi da wasa, kamar yanzu dai. Har ya fara bacci ya ma manta da al'amarin wata Ziyada, ciwon ƙirjinsa ya tasar da shi.
Sai a lokacin ya tuna ayyunan da ya a ofishin State CID bai ci abinci ba. Ko kafin ya wani yunƙuri da na ƙirjin nasa ya riƙe. Bayan wata ƙaƙƙarfin masokiya ta cike shi daga bayansa zuwa ƙirji. A cikin ƙanƙanin lokaci ya galabaita kafin Allah ya sa Ziyada ta kawo mishi ɗauki. Shegen sama, kai ba ka raina kowa ba? Ba ka ganin mutuncin kowa, ba ka ganin kowa da gashi? Yau idan Allah ya tashi kama ka, ai ɗan ƙanƙanin lokaci ne zai canza ma kamanni. Ni ko wannan kamis ɗin bari in ga iyaka gudun ruwansa. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.